Honorable Isiyaku Ali Danja, kai ne mai ba gwamna shawara akan harkokin majalisa. Gwamna ya kawo ƙudurin zuwa gobe Juma'a na kawo kasafin kuɗi na shekarar 2024. Me za ka iya cewa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Kuma jihar Kano, assalamu alaikum. Kamar yadda kai wannan tambaya mai muhimmanci, kowa ya san cewa dukkanin wato ƙarshen shekara gwamna na wannan jiha yakan kawo wato kasafin kuɗi na shekarar da mai zuwa. Wannan shine ya baiwa gwamna dama ya kawo wannan wato kasafin kuɗi a yau Alhamis 26 ga watan 10 domin a ba shi dama gobe ya zo ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2024.
To, masha Allah, kamar yadda dai muka je majalisa ta amince da mai girma gwamna ya gabatar da wannan ƙuduri. Me za ka iya ɗan gaya wa al'ummar jihar Kano abin da ya kunsa? Shin wannan kasafin kuɗi zai taɓa rayuwarsu kai tsaye wajen kyautata al'amuran yau da kullum kamar yadda dai ake cikin wani hali a Najeriya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, ba zan far'i abin da yake cikin wannan bajet ba, domin abu ne wanda ko su 'yan majalisa ba san abin da yake ciki ba, sai dai gobe in ya zo ya gabatar da kasafin wannan kuɗi, sannan za su duba su ga mai na ƙuduri ne na gwamna a cikin wannan kundi na kasafin kuɗi. Idan sun duba sun ga cewa ya kamata su yi wato wannan wato su bashi dama, za su bashi dama. Amma ina tabbatar ma da cewa kamar yadda na san shi mai girma gwamna, daga hawansa zuwa yanzu, irin abubuwan da ya yi na taɓa wato zukatan al'ummar jihar Kano, wato da kan harkar ilimi, harkar lafiya, harkar wato fitilu na kan titi, harkar ruwan sha, harkar taimaka mutane a irin halin da aka shiga na larura ta wato a rashin abinci da rashin kwanciyar hankali, dukkanin waɗannan abubuwa daga zuwansa ya ci gaba a matsayin wato wancan kasafin kuɗi ma wanda yake ya kawo wato kware-kware kasafin kuɗi domin ya yi bahi a 'yan majalisa su bahi dama ya yi wannan aikace-aikace. Saboda haka ina tabbatar ma da cewa wannan kasafin kuɗi da mai girma gwamna ya kawo, kamar yadda na gaya ma, ba zan san abin da yake ciki ba, amma na tabbatar ma da cewa abu ne wanda zai kyautata rayuwar al'ummar jihar Kano da kuma dukkanin abin ma da ake zato cewa wato ba a tsammanin zama kai, in Allah ya yarda mutane za su yi farin ciki da wannan kasafin kuɗi.
To, masha Allah, honorable, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To, amin, amin.
Masha
Na gode.